Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na musamman.
Kar ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wani sabon abu.
Shirinmu na musamman na tattaunawa ne da al'umma, musamman wanda suke bada gudunmawa a rayuwarsu. Sunana Aliyu Saini yake a Boko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan karan mun duba rayuwar wani zakakurin matashi wanda ya jajirce wajen neman na kansa, kuma ya fara sana'arsa tun daga ƙasa har Allah ya kai shi inda zai kai. A wannan karo wannan matashi dai ba kowa bane illa garkuwar matasan Badiko, wato Honorable Murtala Aliyu Gelu, garkuwar matasan Badiko. Wai shin wane ne Murtala Aliyu Gelu? Sai ya kaɗa baki ya ce:
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Murtala Aliyu Gelu, garkuwar
Sannan kuma ya yi sharhi kan hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya bi domin ganin ya samu nasara.
Tarihin Murtala Aliyu Gelu. Murtala Aliyu Gelu
A ɓangaren yaran da suke cin abinci a ƙarƙashinsa kuwa, a nan ma ya yi mana ƙarin haske.
Na fara kasuwanci tun daga grassroots. Me grassroots? Na fara kasuwanci tun daga
Basaraken kuma jagoran matasan al'umman Badiko ya yi wa Allah godiya dangane da damar da ya samu ya ga ya taimaka wa al'umma.
Allah Ubangiji ya yi aya a kanmu.
Akan haka ne Honorable Murtala Aliyu Gelu, garkuwar matasan Badiko, a bikin ranar zagayowar haihuwarsa, irin wayannan al'umma da dama da yake tallafawa suka zage damtse wajen bashi mamaki ta hanyar shirya masa wata gagarumar liyafa inda aka kashe dubban kuɗaɗe.
Taimakon al'umma, ya bani zuciya na in taimaki al'umma. Ni ina da wani abu ɗaya.
A wannan ɓangaren ma Murtala Aliyu Gelu ya ce babu abin da zai ce wa wannan 'ya'ya sai dai Allah ya saka musu da alkhairi.
Burina a rayuwa in ga wani ya zama mai arziki sanadiyya na, ban da burin da ya wuce haka. Ni buri na kenan in ga
Bayan wannan liyafa da aka shirya ta a kasuwa da komawarsa gida, a nan ma iyalan nasa sun tarbe shi da wata ƙayatacciyar liyafa. Sannan Honorable Murtala Aliyu Gelu ya ce babu abin da zai ce sai dai godiya, duba ga yadda ta kowace fuska yake samun tarba da kuma baiwar da Allah ya masa. To ko a ƙarshe mai Honorable Murtala Aliyu Gelu zai ba matasa shawara a kai? To masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na musamman kenan ganda ya duba rayuwa zakakurin matashi ɗan siyasa kuma basarake, wato Honorable Murtala Aliyu Gelu, garkuwar matasan Badiko. Mu a nan Allah muke roƙo yi wa rayuwa albarka.
Gelu, garkuwar matasan Badiko. Kamar inda Malam Ali ya tambaye ni waye Murtala Aliyu Gelu, zan baka kaɗan daga cikin tarihin Murtala Aliyu Gelu. Murtala Aliyu Gelu yaro ne wanda ya taso mai zuciya, kuma yaro ne ɗan kasuwa. Na fara kasuwanci tun daga grassroots. Me grassroots? Na fara kasuwanci tun daga sai da leda a kasuwa, na dawo ina yin dako, na dawo ina tura baro, na dawo da ina hustling. Yau gashi Allah Ubangiji ya yi aya a kanmu, kuma jajircewar da muka yi da kuma zuciyarmu akwai alkhairi shine Ubangiji ya taimake mu. Amma mun kai wani stage wanda ba ma tunanin za mu kai. Wani zubin ma idan na tsaya sai in dinga mafarki ni ne a wannan stage ɗin da nake ciki. So wannan ba komai bane, daga Ubangiji ne, kuma ina gode ma Allah da ya mun wannan ni'ima, kuma ya bani zuciya na taimakon al'umma, ya bani zuciya na in taimaki al'umma. Ni ina da wani abu ɗaya. Wani a rayuwa yana fatan Allah ya ba shi, in ya ga mace zai ji daɗi a rayuwa. Wani idan ya ga wannan, ni kuma buri na a rayuwa in ga wani ya zama mai arziki sanadiyya na, ban da burin da ya wuce haka. Ni buri na kenan in ga wane ya yi kuɗi sanadiyya na, sai in ji daɗi a zuciya na, sai in yi hamdala ga Ubangiji, sai in nuna farin ciki na ga Ubangiji. So wannan abu da ke faruwa ba
Sannan kuma ya yi sharhi kan hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya bi domin ganin ya samu nasara.
A ɓangaren yaran da suke cin abinci a ƙarƙashinsa kuwa, a nan ma ya yi mana ƙarin haske.
Zuciya na alkhairi, sannan kuma wanda na kawo kasuwa ban san iyakansu ba, wanda na kawo su na kafa su sun ci gaba da hustling ɗinsu. So amma alhamdulillahi ba yi na ba ne, yin Ubangiji ne, kuma ina godiya ga Ubangiji da ya samu wannan zuciya na alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya ƙara min wannan zuciya na alkhairi.
Batun nasara fa?
So nasarori zaka ce, in ka ce nasara ɗaya kenan, a'a, nasarori tunda na fara harkar kasuwanci na, alhamdulillahi ina ta ganin nasarori. Na ga nasara ban san iyaka ba, kuma ƙalubalen da zan ce na iya facing bai wuce ƙwara biyu ko ƙwara uku, amma nasarori na ga nasarori ban san iyaka ba.
Ka san nasara ba ta samuwa sai da ƙalubale. Daga lokacin da kake harkokinka, za ka iya zayyana mana kaɗan daga cikin ƙalubalen da ka taɓa fuskanta?
Na yi facing ƙalubale wasu guda biyu zuwa uku, amma an ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, kuma duk abin da akwai gaskiya a ciki, so ka tabbatar Ubangiji yakan yi aya tun a duniya kafin a je lahira. So abu ya faru da ni, wani ɗan sanda, sabin ɗan sanda ne, ya zo ya saida min da waya ƙwara biyu. Ya saida min da waya ƙwara biyu, wayoyin shi ne ma ya zo ya saida min. End of the day aka kore shi a aikin ɗan sanda, sai ga shi ya zo shago na ya ce ya saida min da wayoyi guda bakwai. So end of the day muna zuwa wajen, gaskiya ta fito, sai ya gane shi ne ya kuskure. A take gaya ma 'yan sanda wayoyi ƙwara biyu sai da mutu. Ƙalubalen da na sana taɓa facing kenan a game da kasuwanci na, amma ban da shi babu wani ƙalubale da na facing. Alhamdulillah ina kasuwanci na lafiya lau, kuma ina cikin rufin asirin Ubangiji. Duk wani ni'ima da Allah ke ma bawa ya yi min. Kawai roƙon da nake, Ubangiji ya min sakayya da aljanna. Roƙon da nake, Ubangiji ya bani zuciyan alkhairi, zuciyar da zan ci gaba da kyautata ma al'umma, kuma zuciyar da ba zan sa wani a zuciya na ba.
Bayan wannan liyafa da aka shirya ta a kasuwa da komawarsa gida, a nan ma iyalan nasa sun tarbe shi da wata ƙayatacciyar liyafa. Sannan Honorable Murtala Aliyu Gelu ya ce babu abin da zai ce sai dai godiya, duba ga yadda ta kowace fuska yake samun tarba da kuma baiwar da Allah ya masa.
Kuma na sani ina da shirye-shiryen organizing ɗin farin ciki na wannan abu, sai yara shagona, yaran da na suke ƙarƙashi na suke surprising ɗina. Me surprising ɗina? Suka je suka haɗa min wani sha'ani wanda abin nan ya min daɗi. Jiya na yi sallah, na fito masallaci, zan shiga shago, kawai sai na ji shago ya ɗauka ana "Happy birthday to you." Before you know, yara sun mun wanka da wine, sun haɗa mun liyafa, sun kashe kuɗi more than 250,000 wajen su cake, su drinks, su waye, su waye, su waye. So gaskiya abin nan na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi. Kuma ina ma yara na fatan alkhairi, ina fatan Allah ya sa su fi haka, Allah ya sa kowa kuma ya zama mai gidan kanshi. Kuma ina jin daɗi, na ji daɗi sosai. Ban san ya zan misalta daɗin da na ji ba jiya. Hasali na koma haihuwa na. So jiya ban san ya zan misalta daɗin da na ji a duniya ba. Don haka ina godiya ga masoyana, ga yaran da muke kasuwanci tare, ga iyalaina, ga mahaifiyata, ga 'yan uwana. Ina murna ga ƙannaina da suke organizing wannan al'amari. Na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi. Ba abin da zan ce ma Allah sai dai in roki Allah ya ƙara mana buɗi, ya ƙara mana falala, ya ƙara mana son manzon Allah. Saboda na yi farin ciki, na yi farin ciki sosai wallahi. Ban san ya zan misalta farin cikin nan da na yi ba jiya. Na ji daɗi, na ji daɗi na zagayowar ranar haihuwa na, na kuma wannan abu da yara na suka yi min, suka yi surprising ɗina, abin da ban san da shi ba suka yi min. Wannan abu na ji daɗi, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, kuma Allah Ubangiji ya sa. Na yi farin ciki, na gode, na gode. Ban san ya zan misalta wannan abu na alkhairi da suka yi min ba. Kuma ina addu'a Allah Ubangiji ya kawo hanyar da ni ma zan saka musu da abin da suka saka min. Amma na yi farin ciki, na yi farin ciki, na yi farin ciki ga matana, ga iyalaina, ga 'ya'yana. Na yi farin ciki, na yi farin ciki.
Wannan ɓangaren ma Murtala Aliyu Gelu ya ce babu abin da zai ce wa wannan 'ya'ya sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. To ko a ƙarshe mai Honorable Murtala Aliyu Gelu zai ba matasa shawara? Shawara za a ba matasa.
So shawarar da zan ba matasa, tsakani da Allah, matasa ku tashi ku hustling, saboda da wannan zaman gidan shi muke yi. Muna zaune ba wani ya mana faɗa ba, muka zero mind ɗin muka shigo kasuwa.
Na zo na ajiye wani luxury life, na ajiye komai, na fara tura baro, na fara dako, na fara tallan leda, na fara sai da ashana, na fara many things dai, har tallan fanke na yi. Amma yau end of the day ya kai ga ni Murtala Ali, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina da yara sama da guda 100. Kuma sannan duk wani ni'ima da Allah ke mabawa na rayuwa ya yi min. Abinda nake so in ci shi zan siya in ci, abinda nake so in sha shi zan siya in sha, motar da nake so in hau ita zan hau, gidan da nake so in yi bacci shi zan gina. Wannan to kaga wannan ma wani ni'ima ne. So ina kira ga matasa, don Allah kar su biye ma 'yan siyasa su dinga zuwa suna ba su ƙwaya ko suna ba su kuɗin ƙwaya su ba su. An ce da baka kifi gwara a koya ma inda ake kama kifi. So ina kira ga matasa, ku fito ku yi hustling, Allah zai taimake ku kuma Allah zai duba zukatun ku.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na musamman kenan ganda ya duba rayuwa zakakurin matashi ɗan siyasa kuma basarake, wato Honorable Murtala Aliyu Gelu, garkuwar matasan Baduku. Mu a nan Allah muke roƙo ya yi wa rayuwa albarka.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.